Soma da wannan takaitaccen bayani akan sakamakon zaman taron ministocin da ya gudana a wannan mako a jagorancin shugaban ƙasa Brigadier General Abdulrahman Tchiani. Jaridar Le Sahel Dimanche ta ce zaman taron ministocin ya sanar da matakin shirye-shiryen soma ayyukan gina waɗansu sabbin filayen tashi da sabkan jiragen sama ƙanana guda huɗu, wato a tsawon murabba'in faɗin tazara daga inda bututun ɗanyen man fetur ya taso daga nan gida Nijar zuwa ƙarshen bututun a cikin ƙasar Benin. Wato gwamnatin ta ɗauki wannan mataki ne domin sauƙaƙa zirga-zirgar ma'aikata masu kulawa da tattalin lahiyar wannan bututu. Haka zalika gwamnatin ta sanar da matakin keɓe wani katafaren hili, wato faɗin eka 7,877, wanda zai bayar da walwalar gabatar da ayyuka na gina matatan man fetur a Doso. Sannan ga waɗannan kamfanoni waɗanda gwamnatin ta baiwa izinin gabatar da ayyuka na sarrafa tarin ababe irin su kamfanin sarrafa baƙin ƙarfe da kuma kamfanin da zai kafa na'urori domin samar wa al'ummar ƙasa wadata ta sadarwar yanar gizo, da ma wani kamfanin wanda gwamnatin ta baiwa izinin soma ayyukan gine-ginen gidaje logement sociaux a yankin garin Libore, Tilaberi. Jaridar Talo Sahel Dimanche ta ce sannan kuma a gehe guda gwamnatin ta kaddamar da matakin soma sayan cimaka a gurin manoma, wato akan hanyar ta ta faɗi ka tashin neman tanadin cimaka ta al'umma a cikin wannan ƙasa. Jaridar ta ce ton na cimaka 21,450 na cimakar hatsi da cimakar dawa gwamnatin za ta saya a gurin manoma tare da ban hannun rassan cibiyoyi 101 na ƙungiyoyin manoma a Nijar. Jaridar Le Sahel Quotidien ta ce gashi kuma kana gani dai a wannan mako ministan da ke kula da harkokin tattalin mayan masana'antu da kamfanoni a cikin wannan ƙasa Saidu Asman ya kai ziyarar gani da ido a game da tafiyar ayyukan gina kamfanin sarrafa karahuna wanda wani kamfanin ƙasar China yake ginawa a cikin yankin Gesal Bodi. Ta ce minista Saidu Asman ya je ya gani kuma ya shaida ganin cewa ya zuwa wannan lokaci an kammala kashi 70% na ayyukan gina wannan kamfanin sarrafa ƙarfe a yankin Gesal Bodi, kamfani wanda zai dinga sarrafa karahuna ton 300,000 a duk shekara, wanda kuma ake fatan za a kammala ayyukan gina wannan kamfanin a yi bikin buɗe shi ya soma aiki a cikin watan Abril na sabuwar shekara mai kamawa. Kaga kenan matasa gare ku aiki fa ya samu, wannan fa zai kawo gudunmawa musamman a fannin da ya shafi ɗaukar ma'aikata aiki, matasa su samu ayyukan yi a wannan kamfani. A to ai ka gana haka kuma taro ya yi taro, taro ya yi taro, ganin cewa a ranar Sabadin da ta gabata ne al'ummar birnin Yamai maza da mata da fifi suka fito domin karɓar kiran taron gangami da jerin gwano wanda waɗansu ƙungiyoyin fararen hula suka shirya a birnin Yamai. Kaga abin kai jama'a da fifi mazansu da mata sun fito domin ƙara jaddada goyon baya ga magabatan mulkin ƙasa a jagorancin shugaban ƙasa Tchiani. A gurin wannan zaman taron jama'ar ƙasar nan mazauna birnin Yamai sun yi amfani da wannan damar inda waɗansu suka yi ta yin tofin alatsinini, wato ga duk wani mai bakar anniya akan wannan ƙasa, da ma yantar da Allah wadda zuwa ga ƙasashe maƙiyan Nijar irin su ƙasar Faransa da makaɗan kalangunta 'yan kazagai da 'yan kurkutu, wato tofin tur da Allah wadda akan tarin jama'ar da suke fatan ganin a samu cikas a cikin tafiyar ƙasashen AES, Niger, Mali da Burkina Faso. Oh, yau ina ruwan na goye da gwalo. Taron gangami da jerin gwano ne wanda ya samu halartar waɗansu mayan mayan kusoshi na majalisar CNSP, inda a gurin aka samu waɗansu 'yan farar hula waɗanda suka yi ta aika kira da kuma yin fatan ganin jagororin wannan ƙasa sojoji su ci gaba da jagorancin wannan ƙasa har sai nan zuwa shekaru 10 masu zuwa. Jama'a 'yan taron gangamin cewa suka yi ta yi ka 'yan ma son samu ne sojojin su ƙara a saman shekaru 10 su yi ta mulki, da fatan Allah ya kama musu. Ƙwarai kau suka ce har sai an tabbatar da cewa komai ya daidaitu, sai an saita wannan ƙasa ta girku ta tsaya da ƙawahuwanta, har sai an ga cewa dai babu wata ƙasa ta duniya mai yi wa ƙasar Nijar katsalandan a cikin tafiyar al'amuranta, har sai ƙasar Nijar ta samu cikakken 'yancin ta. Suka ce ƙasar ce ga ta nan, 'yan siyasa duk sun hige ta yadda ƙasa an tsoma kaza cikin ruwan zahi suka yi ta higa a tsawon shekarun baya. To don haka suka ce suna kira ga sojojin masu mulki a wannan ƙasar su riƙe mulkin nan, su kama da kyau, su riƙe, kar su yi sake su ba da mulkin nan tun da wuri, a bari har a tabbatar da komai ya kammalu, komai ya tabbata daidai, ƙasar nan an saita ta. Sannan a kai ku dakata, ku dakata, ku dakata, ga ma wata ɓaran ma nan haka yanzu fa muke zancen, ga wata ɓaran ma nan haka da aka bankaɗo a fannin biyan kuɗin ma'aikata da suka yi ritaya waɗanda suka yi antare. Jaridar L'Actualité ta ce wato kamar da yadda babban jagora ta bitalmanin ƙasa Madam Saidu Zainabu ta sanar a gurin wani taron manema labarai a makon da ya gabata, Zainabun cewa ta yi an hankaɗo wata maja-maja da murɗiyar kuɗaɗe wadda aka dinga yin jirkice a fannin biyan kuɗin fansho, daga inda aka gano cewa ana biyan kuɗin fanshon sau da yawa ga mutum guda, sai wani layin jerin sunaye.
Masu ɗauka kuɗin fanshon na jabu. Kai dai ta ce an dai lissafa cewa dai a binciken da aka yi, kuɗi sefa miliyan tana gugan miliyan har miliyan 540 gwamnatin ta dinga yin asara duk wata ɗaya. Duk wata ɗaya ake asara waɗannan kuɗaɗen, kuɗaɗe waɗanda suke bin wata hanyar kwarkwarda suna fita. A yanzu dai kallo ya koma sama, wai shahu ya ɗau giwa. Attention, attention, a hatara dai, hannun mai sanda, a taka a hankali. Attention. Ayo, jaridar Le Courrier ce ta ce, wai a cewar waɗansu majiyoyi, wai an gano waɗansu mayan-mayan kusoshi wakilan jam'iyyun siyasa har guda 20 waɗanda wai ake faɗin cewa sun gabatar da wani zaman taro, zaman taron sirri a ɓoye a nan babban birnin Yamai. Ta ce wai cewa ake waɗannan wakilan jam'iyyun siyasar guda 20 sun game wuri ɗaya ne domin kafa wani kwamiti na gwagwarmaya ta siyasa. Jaridar ta ce sannan kuma aka ce wai a cikin wannan kwamiti an hango waɗansu tsahin ministoci guda uku a ciki, tsahin ministoci guda uku na cikin hambararren mulki, wai tare da 'yan amshin shatarsu, wanda wai manufar da suka sawa gaba a nan ita ce ta su ƙirƙira wata takardar buƙata wai domin neman tilastawa majalisar CNSP da ta gaggauta ta bayyana wa al'ummar wannan ƙasa ajandar tahiyar lokacin mulkinta. To, yi wannan ya dai ba a yi ba, wai ƙazama ta yi wanka da ruwan ɗan wake, duhu na bugun duhu, wai baƙar riga ba kwabo aljihu. Ka, yo ga dai wannan jajirtaccen fasihin kamfani, ingantaccen kamfanin sadarwa a Nijar, cewa da Airtel Nijar. Ayyuka haba, dole mu faɗi hakan. Ganin cewa kana gani fa a koda yaushe, a koda yaushe shi dai wannan kamfanin na Airtel Niger jan ƙoƙarin aiki yake ta nunawa domin ƙara faranta rayukan al'ummar wannan ƙasa a birni da ƙauye. A tsaye ma'aikatan kamfanin suke fa a koda yaushe, faɗi ka tashin su dai su ga cewa dai sun biya buƙatun al'umma ma'abota kamfanin a ɓangaren kiraye-kiraye, sadarwa ta yanar gizo da dai sauran buƙatun al'umma. A ɓangaren da ya shafi sadarwa, ma'aikatan kamfanin na Airtel mazansu da mata a tsaye suke ba dare ba rana su saurari kukan jama'a kuma nan take a biya musu buƙatu. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce yo malam, ai ba shi kenan ba, hatta da ɓangaren da ya shafi ba da kai da gudunmawa domin a samu ƙarin ingancin wasannin motsa jiki a cikin wannan ƙasar, musamman ma dai kokowa gargajiya. To a nan ma kam kamfanin Airtel Niger duk shekara sai kamfanin ya sa hannu aljihu ya fidda miliyoyin kuɗaɗe sai fa ya ba da domin a shirya gagarumar gasa ta wasan kokowar gargajiya duk shekara fa. Shekara zuwa shekara kamfanin Airtel ke yin irin wannan tsari. A bana ma an yi irin haka, inda aka ga cewa 'yan kokowa guda 16 na jihohi takwas na wannan ƙasa sun haɗe guri ɗaya a birnin Zandar. Aka kwashe tsawon kwanaki 3 tun daga Juma'a har zuwa Lahadi. 'Yan kokowar suna karawa da juna a share guda a filin wasan kokowar. An yi wasannin gargajiya na al'adu. Filin kokowar gargajiya na Zandar ya dinga cikewa makil da jama'a. Aka yi zumunci, aka kulla halaka, aka yi wasa da juna tsakanin 'yan kokowa, duk a jagorancin kamfanin Airtel Niger. Kaga abin jama'a suka yi ta murna, aka yi ta farin ciki, aka yi wasan lafiya, aka watse lafiya, inda a ƙarshen gasar Allah ya ba ɗan kokowa birnin Maraɗi Sani Abu nasara. Sani Abu shine ɗan kokowa da ya lashe wannan kofi na Airtel a wannan shekara ta bana, bayan da shi Sani Abu ya shimfiɗe ɗan kokowar Tilaberi Usman Hassan Janvier ga ƙasa. Yau kaga da aka yi wasan ƙarshen, kai alƙali ya busa, Usman ya kama, Sani ya kama, aka turmuje, aka birkita, aka jujjuya. Kai dai malam, bayan wani cin kasuwar ƙasa da suka yi su 'yan kokowar da kai dai a nan ne Sani Abu na Maraɗi ya mai da Janvier December, ya kada Janvier, ya kada Usman Hassan. To kaga yadda ake so in ana samun irin hakan, ana samun kamfanoni a ƙasar nan suna kamawa irin wasannin nishaɗi na gargajiya na al'ada, a sa tukuici, ana tara jama'a, ana gamuwa, ana zumunci. To irin kamfanoni a ƙasar nan irin su kamfanin Airtel Niger suna wa kan gaba. Idan dai abin ya shafi ƙarfafa cuɗayyar al'ummar ƙasa, kyakkyawar dangantaka ta tsakanin 'yan ƙasa maza da mata, to ba a barin kamfanin Airtel baya, a gaba yake. Wallahi baya tantama, zai fidda kuɗin da suka dace a fidda, a ba da, a tsara abin yayi kyau malam cikin nishaɗi. Haka wa aka yi har ta kai ga inda shi Sani Abu zakaran bana na kofi Airtel ya samu tukuicin kofi da ambulaf ta kuɗi sefa miliyan 2 a gurin kamfanin Airtel Niger. Alkawali azumi ne, in ya ɗauka sai ya kai. To don haka ne al'ummar wannan ƙasa ta Niger ke ƙara faɗi da kowa, in dai harkar sadarwa ce, in dai harkar ba da gudunmawa ce ga wasannin motsa jiki a cikin ƙasar mu ta Niger, to babu kamar kamfanin Airtel Niger. Ƙwarai kau, ai ko a girgije kurna ta magarya. To ni kuma sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.